Wata an yi zaɓe na National Assembly na aka zaɓi na House of Reps, Senate da shugaban ƙasa. Bayan an yi zaɓe, kamar da dokar INEC ta ce, akwai dokoki wanda aka samu matsala kansu za a zo a yi wani abu wani cewa supplementary election. An samu irin wani matsala a mazaɓar Fage da aka samu akwatuna guda 15 kamar da samu sunansu, an sami kashe su ko da ta overvoting ko ta wani abu na rigingimuwa. Bayan kashe su, bambancin ƙuri'a da yake tsakanin ɗan takarar Labour Party da ɗan takarar NNPP, wanda shi ne yake jagorantar tafiyar, 5,000 ce da ɗari a 5,000 ce da 5,686. Amma bambancin ƙuri'a da aka raba wata ba zuwa gida da ita ba 6,901. Ƙuri'a da aka PVC ba a zuwa gida ba ta fi wannan bambancin ƙuri'a da su inda ake soke soke kuma kai sai an kira supplementary election. Amma mun fuskanta to kuma muna da labarai kawai da muke faɗa kullum, muna yin a rediyoyi cewar wannan gwamnatin da take tafiya yanzu, tun da mu muka bata, ko da ya kai tana da mutane, dole wannan gaba da information, an yi kaza za a yi kaza, an yi kaza za a yi kaza, which is reliable because we have been following it. Muna ga muke ba kuma reliable information cewa suna ƙoƙari, suna making all efforts su cewar an yi abubuwa guda biyu: ko dai na ɗaya, a ƙara yawan akwatin da za su ke, duk da cewa an riga an gama, an yi announcement. Idan ba lokacin da aka announcement da samun sai riga announcement, ba wani mutum kuma da sake zuwa ya hakkin wani abu outside wani abu. So idan aka samu wani abu sabanin wannan, to muna gaya musu cewa NNPP as a party will resist it. Za mu yi cikin wannan abu, ba za mu yarda ba, kuma sai mun kwato hakkinmu da hakkin yan jam'iyyar. Sannan da same time muna labari cewa ana ta shirye-shirye sauran wannan zaɓen da suke ganin sun waɗi, wannan gwamnati ta Ganduje ta rikice, ta ruɗe, ta dage akan ya za ta kawo fitina a cikin Kano. Ana samun yara ko da an yi mita a gama House, mutanen da ake mitin da su suna gama labarai an shirya za a yi kaza, za a yi kaza, duk with aim ne ya za a kawo fitina a jihar, ya za a kawo faɗa abun zaɓen. Mun ko muna gaya musu cewa mun sanar da security agencies tintini, mun sanar da Abuja, mun sanar da Kano, mun sanar da duk wanda ya kamata. Amma fa idan wani abu bai faru ba, wallahi lazim muna da dama, muna da yanci mu kare kanmu, kuma za mu kare kanmu da izinin Allah. Wannan shi ne abin da ya samu rarraba nan da mu gaya muku cewa mu law abiding citizen ne, amma idan an yi push to the wall, we have no other option than to defend ourselves and defend our rights. Dole a yi zaɓe a Kano, kuma za a yi zaɓe a Kano lafiya, za a gama lafiya, za a yi declare da winner. Abin da muka ce ba za mu yarda ba shine a zo a yi mana maguɗi a Kano. Wannan ita ce ba za ta yi ba a Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Premier Radio.